Me ya kawo kifewar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na ƙasar Siriya? Ranar Lahadi 8 ga Disambar da muke ciki, bayan kwashe shekaru 13 ana fafata yaƙin basasa da ya karya ƙasar, mulkin Bashar al-Assad ya zo ƙarshe. Tsawon shekaru 50 ahalin Assad suka yi suna mulkin ƙasar Siriya da ke cike da azabtarwa da kuma kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba, haɗi da zaluntar jama'arsu. Bashar Assad ya karɓi mulkin Siriya bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2000, lokacin yana da shekaru 34, bayan da majalisar ƙasar ta yi sauyi na gaggawa kan ƙudurin tsarin mulkin ƙasar da ya ce babu mai shugabantar ta sai wanda shekarunsa na haihuwa suka kai 40. Sai dai domin ba wa Bashar Assad dama, aka mayar da shekarun zuwa 30, da hakan ya ba shi damar zama shugaban ƙasar yana mai shekaru 34. Bari dai na baku labarin mulkin Hafiz Assad, mahaifin Bashar da aka hamɓarar da gwamnatinsa. Hafiz al-Assad janar ɗin soja ne da ya karɓi mulkin ƙasar bayan da ya jagoranci juyin mulki a shekarar 1971, biyo bayan rikicin gida da ya mamaye jam'iyyar Baath. Daga nan ya kafa mulkin kama karya na shugaba mai cikakken iko ta hanyar kawar da dukkan wani mai adawa da mulkinsa. Ya kashe haɗi da ɗaure da yawa daga cikin masu adawa da shi. Ya naɗa 'yan ƙabilarsa manya matakai na gwamnati, musamman manyan hafsoshin soji da suke taimaka masa wajen nuna fifiko ga sauran ƙabilar ƙasar. Cikin shekaru 29 da yana mulki, ƙasar Siriya ba ta da alaƙa mai kyau da wasu daga cikin ƙasashen duniya, musamman ma masu maƙwabtaka da ƙasar. Ya kawo tsare-tsaren tattalin arziki masu tsauri da ya jefa ƙasar cikin ƙangin wahala da talauci. A shekarar 1982, Hafiz ya ƙaddamar da yaƙi da 'yan Sunni da ya kawo kisan da ake wa laƙabi da kisan gillar Hama, da aka kashe dubban musulmi masu aƙidar Sunni da ke fafutukar ƙwatar 'yancinsu daga hannun Shi'a. Ya kuma ɗansa na fari Basel al-Assad matsayin shugaban da zai gaje shi bayan ya rasu. Sai dai bai kai ga cimma wannan buri nasa ba, domin Basel ɗin ya rasu a wani hatsarin mota a shekarun 1994, mutuwar da ta kawo naɗa Bashar Assad a matsayin shugaba mai jiran gado. Hafiz Assad ya mutu ya bar ƙasar Siriya matsayin ƙasa mai ƙarfin soji da take mulkin kama karya, haɗi da rikice-rikicen ƙabilanci. To bayan rasuwarsa a shekara ta 2000, ɗansa Bashar Assad ya karɓi mulkin ƙasar da ke cike da ƙalubalen matsin tattalin arziki da kuma mulkin kama karya da ƙabilanci. Da fari an yi zaton Bashar zai kauce wa salon mulkin mahaifinsa na zalunci da kama karya. Sai dai daga bisani lamura suka canja. Aka fara ganin tsare-tsare da suka fi na mahaifin nasa tsauri, da hakan ya yi sanadiyar fara yaƙin basasa mai tsanani a ƙasar. Har ma ya fara shan suka daga ƙasashen duniya. Bashar bai wuce shekara ɗaya a kan mulki ba, 'yan ƙasar suka fara fafutukar neman sauyi da aka kira da Damascus Spring a Turanci, ta hanyar gudanar da zanga-zanga. Amma Bashar ɗin bai bari fafutukar ta yi tasiri ba, ya daƙile ta ta hanyar kame masu adawar da kuma korar wasu daga ƙasar. Ganin haka ne ya sanya Bashar ɗin ya yi sauye-sauye a wasu daga ɓangarorin tattalin arziki, ciki har da sayar da manyan kadarorin gwamnati ga 'yan kasuwa da suka haɗa da bankuna da kuma kamfanonin sadarwa. Sai dai su kansu waɗannan sauye-sauyen sun fi amfana attajiran ƙasar da kuma makusantan shugaba Bashar, da hakan ya ƙara kawo matsin rayuwa ga al'ummar ƙasar da kuma rashin daidaito. A shekarar 2011 aka samu tashe-tashen hankula a Siriya, biyo bayan buƙatar da 'yan ƙasar suka yi na a kawo ƙarshen ayyukan cin hanci da rashawa da kuma sake fasalin siyasar ƙasar. Sai dai Bashar ya yi amfani da ƙarfin soji wajen tirsasa masu fafutukar har ya janyo rasa dubban rayuka. Dalilin haka yaƙin basasa ya ɓarke. Gwamnatin Assad ta fuskanci adawa daga ƙungiyoyi daban-daban, ciki har da 'yan tawaye, ƙungiyoyin addini da kuma Kurdawa. Yaƙin basasar da Bashar ya fuskanta daga ƙungiyoyin tawaye ya janyo rushewar ƙasar da ya haddasa ɗaya daga cikin matsalolin jin ƙai mafi muni a ƙarni na 21. An zargi gwamnatin da laifukan yaƙi, ciki har da amfani da makami mai guba da yi sanadiyyar rasa rayukan mutane 1,400, ciki har da ƙananan yara, a wani gari da ke kusa da Damascus. A shekarar 2015, bayan da ƙungiyoyin 'yan tawaye suka ƙwace ikon wasu garuruwan ƙasar, ƙasashen Rasha da Iran da ƙungiyar Hezbollah suka kawo Bashar Assad ɗauki da ya taimaka masa wajen ƙwato manyan yankunan da 'yan tawayen suka karɓe. Ƙasashen yamma, musamman Amurka, su kuma suka goyi bayan 'yan adawa tare da yin tir da cin zarafin ɗan adam da gwamnatin Assad take yi. Fiye da mutane 500,000 suka mutu, yayin da miliyoyi suka rasa matsugunansu, dubbai kuma suka tsere suka bar ƙasar. Bayan tsawon shekaru da aka ɗauka ana mulkin kama karya a Siriya, daga ƙarshe dai an kifar da gwamnatin Bashar al-Assad. Bayan matsin lamba da kuma hare-haren ƙungiyoyin tawaye na kusan kwanaki 11 da ba a taɓa ganin irinsa ba tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ta shekarar 2020, 'yan tawayen sun samu nasarar ƙwace iko da manyan biranen ƙasar, da hakan ya janyo tserewar shugaba Bashar al-Assad da iyalansa daga ƙasar. Daga bisani kuma Rasha ta tabbatar da bawa Bashar ɗin mafakar siyasa, da hakan ke nuni da kifewar gwamnatinsa. Abin jira a gani dai shine yadda ƙasar za ta dawo hayyacinta bayan korar shugabancin ahalin Assad da ke cike da kama karya.